A cikin makon nan ne Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya cika shekara 100 a duniya. Ga dai kaɗan daga cikin abin da manyan Najeriya ke cewa a kan shi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa fatan alheri da taya murna ga sanannen malamin addinin Musulunci bisa kaiwa shekara 100, inda ya bayyana shi da wani kogin ilimi da al'umma masu tarin yawa ke amfana da shi ciki da wajen Najeriya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi dai ya kwashe shekaru 76 yana gabatar da tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Shi kuwa madugun adawa a siyasar Najeriya Atiku Abubakar, a saƙon taya murnarsa da ya wallafa a shafinsa na X wato Twitter, ya bayyana wannan shekaru na Sheikh Dahiru Bauchi da shekaru masu tarin albarka. Ya kuma yi wa Sheikh fatan lafiya mai inganci a sauran waɗanda suka rage. Allah ya hore wa malamin 'ya'ya 100, jikoki 406 da tattaɓa kunne guda 100. Shaharar Sheikh Dahiru Usman Bauchi bata tsaya iya arewacin Najeriya ba, domin kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata a jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, a saƙon taya murnarsa da ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya bayyana cewa rayuwar malam ta hidimar addinin Musulunci da ci gaban al'umma ba za ta misaltu ba. Sheikh Dahiru Usman Bauchi dai ya gudanar da aikin hajji sau 55, umara sau 205. Shi ma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso ya miƙa nashi saƙon taya murnar a shafinsa na Facebook, inda ya bayyana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin babban jigo kuma jagora na addinin Musulunci, wanda ya sadaukar da illahirin rayuwarsa ga hidimtawa addinin Musulunci. 'Yan Najeriya masoya Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun tofa albarkacin bakinsu game da cikar shi shekara 100 a duniya.
A gaskiya Sheikh Dahiru Usman Bauchi babban malami ne wanda aka fa'idantu da al'amuran addini daga bakin shi. Tsawon shekarun da ya kwashe yana faɗakar da addinin Musulunci ba tare da wani ya ɗauki nauyin shi ba, ya yi don Allah kuma ya yi abin yadda ya kamata, kuma addini ya ci gaba, an samu ƙaruwa sosai. Ina fatan Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya bashi ikon yi da abin da ya fara, Allah ya tabbatar mai da alkhairi. Sannan 'ya'yan shi da ya bari, Ubangiji Allah ya sa su ɗauki halayen shi na gari da ya bari.
Alhamdulillah, muna farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana na cikin Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi shekara 100. Kuma idan kuka duba wannan shekara 100 ba zama yi ba, yana hidima na addinin Musulunci. Ya yi kamar shekara sama da 75 baya da aiki sai karantar da Alkur'ani birni ƙauye. Ya samu ɗaliban da ya karantar da su Alkur'ani aƙalla ba ƙasar ba za su irgu ba. In ka ce sun kai sama da mutum miliyan 1 zuwa 800,000, wallahi zai kai, saboda 'ya'yansa da ɗalibansa da yake da su mahaddata Kur'ani ma kaɗai. A sassan Najeriya nan babu inda baya da makaranta ta Kur'ani. Wannan abun alfahari ne.
Shin me za ku ce game da gudunmawar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin waɗannan shekarun da ya yi a duniya?
DW Hausa.